Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin muhimmiyar sanarwa akan ganin watan azumin Ramadana na shekara ta 2024, inda dai sanarwar ya fito kai tsaye daga can ƙasa mai tsarki, wato ƙasar ta Saudiya.
Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin muhimmiyar sanarwar azumin bana na shekara ta 2025 kai tsaye daga can ƙasa mai tsarki, kamar yadda dai aka fitar da sanarwar a yanzu yanzu.
Yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakken muhimman sanarwar da aka fitar daga can ƙasar ta Saudiya a hukumance. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken sanarwar, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, dan Allah za dai mu so da ku sharing na wannan rahoto domin dubbannin al'umma, musamman ma dai waɗanda suka sa ran ɗaukar azumi gobe, su ji kuma su san halin da ake ciki akan wannan gagarumin sanarwar ganin watan azumin Ramadana wanda dai za a ɗauka a gobe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin kai tsaye daga can ƙasa mai tsarki, ƙasar ta Saudiya. Ƙasar Saudiya ta sanar da cewa an ga jinjirin watan Ramadana a yau Juma'a 28 ga watan Fabrairun shekara ta 2025, inda ƙasar ta Saudiya ta fitar da wannan sanarwa a hukumance, wanda ya daidai da 29 ga watan Sha'aban na 1446. Mahukuntar a ƙasar sun bayyana cewa gobe Asabar, wanda yake 1 ga watan Maris shekara ta 2025, zai zama farkon watan Ramadana na wannan shekara ta 2025. Hakan na ƙunshi ne a wata sanarwa da shafukan hukumar kula da harkokin masallatai biyu masu alfarma, wato Inside the Harami, ya wallafa a shafin Facebook da kuma shafin su na Twitter, wato masallacin Harami da ɗakin Ka'aba da ke can ƙasar ta Saudiya, da dai suka fitar da wannan gagarumin mai sanarwar. Sanarwar ta umarci ɗaukacin al'ummar musulmi mazauna ƙasar Saudiya da su tashi da azumi gobe Asabar 1 ga watan Maris na shekara ta 2025, daidai da 1 ga watan Ramadana na shekara ta 1446. Wannan shine dai sanarwar da ƙasa mai tsarki, ƙasar ta Saudiya, ta fitar da wannan gagarumin sanarwar a yau Juma'a. A taƙaice dai, gaba ɗaya ilahirin musulman duniya za su tashi ne da azumi gobe Asabar, wato 1 ga watan Maris. Kuma kazalika can ma dai ƙasar ta Indonesia su ma dai sun bayyana akan cewa an ga jinjirin wata a can ƙasar. A kazalika dai a ƙasar ta Najeriya ana jiran sanarwar sarkin musulmi wanda zai gabatar da sanarwa daga nan zuwa misalin ƙarfe 8 na dare. Don haka sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai suna Gido 24 TV. Zuwa an jima da misalin ƙarfe 8 na dare muna ɗauke da sanarwar sarkin musulmi Sa'ad Abubakar na uku daga ƙasar ta Najeriya akan a wasu garuruwa ne aka ga watan a ƙasar ta Najeriya. Amma dai a halin da ake ciki da ƙasar ta Saudiya ta riga ta tabbatar da ganin jaririn wata. Haka kuma can ƙasar ta Dubai, inda su kuma wannan shine karo na farko da suka fitar da wani sabon salon ganin watan azumin Ramadana, inda dai suka yi amfani da na'ura na jirgin drone, wato wannan dai jirgi da ake ɗaura masa na'ura, suka tsalla shi a sararin samaniya domin hango musu jaririn wata, wanda a can ma dai alhamdulillahi masha Allah ta dai tabbata dai a halin da ake ciki da yanzu dai musulman duniya dai za su tashi ne da azumin watan Ramadana gobe Asabar. Haka kuma zalika dai a daidai lokacin da ake yunkurin ganin an fara ɗaukan azumin watan Ramadana wanda za a ɗauka a gobe Asabar, ƙasar ta Saudiya ta taimakawa ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai inda ƙasar ta Saudiya ta taimakawa ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai jihar Kano Dabo da kuma babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda dai ta raba musu dabino tan 100. Gwamnatin ƙasar ta Saudiya ta ba birnin tarayyar Abuja da kuma jihar Kano tallafin dabino tan 100 na dabino domin raba wa musulmai albarkacin wannan watan Ramadana. Wannan tallafi wani ɓangare ne na shirye-shiryen agaji da jin kai da ƙasar ta Saudiya ke gudanarwa domin taimakawa al'ummar musulmi da sauran mabukata a faɗin duniya baki ɗaya. Ƙasar Saudiya ta ba jihar Kano tan 50 na dabino, sannan kuma ta ba Abuja tan 50, jimilla tan 100 kenan, saboda gabatowar wannan watan azumin Ramadana. Inda ƙasar ta Saudiya ta taimaka kamar yadda ta saba a duk shekara. Ƙasar ta ba da dabinon ne ƙarƙashin cibiyar agaji da jin kai ta Sarki Salman, wato KSRelief, wadda ke aiwatar da shirye-shiryen tallafi a duniya don rage wahala da kuma bunƙasar jin daɗin al'umma. Manufar wannan shiri na KSRelief shine tallafawa iyalai masu ƙaramin ƙarfi, ƙarfafa dangantaka da zumunci tsakanin Saudiya da kuma ƙasar ta Najeriya, da kuma sauƙaƙawa musulmai a lokacin azumin watan Ramadana. A yi miƙa tallafin a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, jakadan Saudiya a Najeriya, wadda ya kira da suna Faisal bin Ibrahim Al-Gamdi, ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta Saudiya ta himmantu wajen ba da tallafi ga mabukata a ƙasar ta Najeriya. Ya jaddada cewa Sarki Salman bin Abdulaziz Al Saud da Yarima mai jiran gado Wato Muhammad bin Salman bin Abdulaziz Al Saud na ci gaba da ƙoƙarin taimakawa musulmai da sauran mabukata a faɗin duniya ma baki ɗaya. Faisal Alkamdi ya ce Saudiya na da ƙudurin ci gaba da haɗa kan musulmi tare da bayar da agaji ga marasa ƙarfi na faɗin duniya baki ɗaya. Daga cikin tan 100 na dabino, tan 50 za a miƙa wa birnin Abuja, yayin da sauran tan 50 za su tafi jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Rabon dabinon zai bi tsarin tallafawa mabukata da kuma inganta jin daɗin al'ummar musulmai a Najeriya. Wannan tallafi ya kasance wani gagarumin shiri da Saudiya ke gudanarwa a kowace shekara don taimakawa musulmai albarkacin wannan watan Ramadana. Saudiya ta ce manufar wannan shiri shine inganta rayuwar musulmi, rage wahala da ƙarfafa haɗin kai, musamman a watan Ramadana wanda lokaci ne na ibada da kuma kyautatawa ga juna. Da dai sai dai 'yan Najeriya na ganin da wuya wannan tallafi ta isa ga waɗanda aka bayar domin su, inda 'yan Najeriya da dama ke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su akan cewa ai ƙasar ta Saudiya ba iya wannan shekaran ce take turo tallafi ba. Saudiya ta ɗebi shekaru da dama tana ba da tallafi ga Najeriya, amma ko da kuwa an turo tallafin sai ka rasa inda tallafin yake zuwa. Wasu lokutan ma dai sai ka dinga zuwa kasuwanni kana ganin ana sai da waɗannan dabinon da ake ba da su a matsayin tallafi, inda dai talakawa da dama ke fatan alkhairi da kuma nuna jin daɗi da kuma godiya ga ƙasar ta Saudiya. Amma kuma wasu talakawa sun fara cire tsammani akan cewa tabbas wannan tallafi ba zai taɓa zuwa gare su ba. Haka zalika wani matashi wanda ake kira da suna Abdullahi Tukur ya shaida wa manema labarai cewa wannan ba shine karo na farko da Saudiya ke ba Najeriya dabino ba, amma ba isa ga al'umma. A cewarsa, Saudiya ta saba ba da wannan tallafi, zan iya cewa duk shekara, amma da wuya mahukunta su raba wa mutum kaso 20 cikin 100. Ya ce shi bai ma taɓa ganin dabino a ido da ido ba. Ya ce fatan shi ne ko da ba a raba wa mutane kyauta ba, a shigar da shi kasuwa yadda farashin dabino zai kare a watan Ramadana. Ya ce wannan dai shi ne fatan su. Sai dai kuma haka zalika mutane da dama dai su ma suna ci gaba ne da ƙara tofa albarkacin bakin su akan wannan dabino da ƙasar ta Saudiya take ci gaba da ba tallafi ga ƙasar ta Najeriya, inda dai mahukunta da dama ke ci gaba da almundana da wasu abubuwa. Haka kuma zalika dai babban limamin harami ya yi wasu bayani. Sheikh Dr. Abdulrahman Sudais ya gargaɗi kan ɗaga murya a kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana mai cewa tabbas hakan bai dace ba. Shugaban kula da harkokin addini na masallatan harami Sheikh Dr. Abdulrahman As-Sudais ya jaddada muhimmancin girmama kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malamin ya yi magana yana mai gargaɗin musulmai da su guji ɗaga murya ko nuna rashin ladabi a wajen kabarin fiyayyen halitta. Bayanan da malamin ya yi ne a cikin wani sako da shafin ƙasar ta Saudiya Insa Harami ta wallafa a shafinta na Facebook da kuma Twitter. Haka zalika fitaccen malamin addinin musuluncin Sheikh Saleh Al-Munajjid ya bayyana cewa dole ne musulmi su daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fiye da komai a rayuwarsu. Sheikh Dr. Abdulrahman Al-Sudais ya yi kira ga dukkan musulmai da su mutunta kabarin Annabi ta hanyar yin shiru da kuma nuna ladabi a wannan muhalli mai alfarma, kan cewa bai kamata mutane idan suka zo gurin su ci gaba da suruce-suruce ba, domin hakan ba daidai ba ne. Inda ya nakalto ayar Alkur'ani mai girma da ke cewa waɗanda suke ƙasa-ƙasa da muryoyinsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne masu imani kuma suna da lada mai tarin yawa. Malamin ya ce wajibi ne a girmama Annabi yana raye da bayan rasuwarsa, saboda ɗaga murya a kabarinsa kamar ɗaga murya ne a lokacin da yake da rai a gabansa. Sheikh Sudais ya yi kira ga masu ziyartar masallacin Annabi da su ribanci damar samun lada mai yawa ta yin salloli a cikinsa. Sheikh Saleh Al-Munajjid ya wallafa dalilin da ya sa dole ne musulmi su nuna ƙauna ga manzon Allah fiye da komai a shafinsa da yake amsa tambayoyi. Malamin ya ce Allah ya umarci musulmi da biyayya ga manzon Allah a cikin Alkur'ani mai girma. Sheikh Saleh Al-Munajjid ya bayyana cewa biyayya ga fiyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya ce ga Allah kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar. A ƙarƙashin haka Sheikh Al-Munajjid ya ce duk wanda ya bin koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to tabbas ya saba wa Allah. Sheikh Saleh Al-Munajjid ya ce Allah ya yi gargaɗi ga waɗanda ba sa daraja manzansa da cewa fitina za ta iya samun su. A ƙarƙashin haka aka gargaɗi masu kai ziyara Madina da su riga kaucewa ɗaga murya a kabarin manzon Allah domin kar su shiga cikin gargaɗin da Allah ya yi.